Da daddare na.
Jiya da daddare ka zo? Na ji kana jiya da daddare ka zo, jiya da daddare ka zo me?
Na zo na hau ka saukar da ni.
Jiya da daddaren?
Mm.
To me kawo royi jiya da daddaren?
Na zo yin shaida a duniya ne zan bar bin Shehu. Na gane gaskiya.
Ka zo ka shaida wa duniya ka babbin Shehu.
Na bar bin Shehu. Eh.
Yaya aka yi to kai ka gane gaskiyar?
Nake dai bin ku yau kusan shekara 1.5 nake dai bin ku.
Kusan shekara 1.5.
Wallahi.
Da Allah da gaske kake da Allah ko da wasa kake? Na dai ga hoton Shehu kuma ka sa na Shehu.
Da gaske nake yi. Dama yau in na shaida duk wani hotuna da waye-waye na duk zan cire.
Kai asalin ka ɗan ɗariƙa ne?
Mm.
Ka ce na wai ka ce uwa kana bi na shekara nawa, ban ji ka ba sosai.
Ba kai kaɗai nake bi ba, malamai duka da ke bi. Duk ina bi. Da na ɗarikan da na izalan duk ina bi. Tukuna na zauna na tantance wanne ne gaskiya sai na bi, don ban bi son zuciya ba, ni tsakani da Allah nake son ya addini.
Kai, inna lillahi. Wallahi dan uwa jikina yayi sanyi. Wato irin yadda muke tara-tara da 'yan ɗariƙa shi yasa ka gane cewa ba sa kan daidai.
Wallahi yadda in kai tambaya ba su ba da ansa. In na je na duba karatuttukan malamansu, in kalla duk babu hujja. In na duba na sunna, in kalla Qur'ani da hadisi. To a'a, an ce Qur'ani da hadisi gashi nan, to mun bi Qur'ani. In dai izala shi ne Qur'ani da hadisi, wallahi yau ni na yi na bar Shehu.
Masha Allah. To wallahi dan uwa, saboda ire-iren ku muke ta zuwa muke wannan wa'azin. Saboda ku ɗin
Wallahi na gode, wallahi mun gode sosai.
Wallahi mune muku kyakkyawan zato ire-iren ku. Yawanci jan ku ake ɗora ku cewa ai waliyai ne.
Wallahi mun gode ni tsakani
Kaga ba wanda zai ƙi waliyan Allah ai.
ni dai tsakani da Allah ne. Haka ne, haka ne.
To amma a haƙiƙanin gaskiya waliyan sheɗan ne. Daga sanda ka kalli rayuwarsu, ka kalli rayuwar manzon Allah, za ka san wata rayuwa suke daban.
Haka ne. Ni dama Haka ne, ni bari faɗa ma gaskiya, ni na shiga na fita. Wallahi ido a rufe muke bin su, haka aka ɗaura mu haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi wayansu abubuwa duk shirka ne. Daga baya na je, ka san dole in aka ce za ka yi abu, in aka annabi ma an ce ma ikra, yi karatu. To ni ma haka na je na dudduba littattafai, aka ɗan nunnuna mun. Aka dai haka haka ne kai ɗan jin wa'azi dai haka ne na gane gaskiya.
To wallahi dan uwa mu ne ma fatan alkhairi, wallahi kuma mu ne maka munna. Daman amfanin wa'azuzzukan da muke kenan dan wanda bai gane ba ya gane. Amma shawarar da zan baka, kana ji?
Wallahi ni dai eh.
Abu na farko, ka cire hoton shehun nan, kuma kamata yi ka canza sunanka, na ga na Shehu ka sa. Eh.
Duk zan canza, duk zan canza.
Yauwa, kada ka sa, gwara ma ka ce ma na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Eh, amma ka ce na Shehu, ina, ka cire gaskiya, kuma ka cire hoton shehun nan, gwara ma ka sa hoton itatuwa ko hoton fulawa.
Duk na gane, duk na gane. Wallahi ni yanzu ma ni ban ga laifi ba ma in na karɓi sabon shahada ma ba.
Wato da suna ɗora ku a wajen cewa Shehu Allah ne kenan.
Duk ba abin da ba sa faɗa, in ma ya wannan ma duk muna faɗa. Kuma duk wani kaga mutane kamar Wali Bakaki da su sauransu.
Inna Eh, masu hawowa gaskiya kana zuwa nan gida.
Da su masu Da su waye duk suna duk tafiyan mu ɗaya ne da su.
Wali Bakaki wanda yake zuwa nan?
Eh, duk tafiyan mu ɗaya da su, duk abu ɗaya muke bi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga wancan wanda ake cewar Zakin Faira ko waye?
Eh, beran faira ne.
Kana ji?
Eh, ina jin ka.
Eh, to magana gaskiya duk tafiyan mu ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A fakaice za ka kalla sun fita suna ta zage-zage, amma wallahi maganan gaskiya, duk da dai wata lokacin da nake ɗan cikin su nake ji ire-iren ku suna zage-zage, suna abin nan, suna ɗan kafirta shi nan, ba ma jin daɗi, amma daga baya na gane gaskiya, ashe mu ne mu muke kan ɓata.
Kaji ko? Masha Allah. Jiya wallahi kana ji ina ta ganin comment ɗinka jiya da daddare gaskiya.
Ina ta ce zan musulunta, zan musulunta, ku kun ɗaura wasa nake.
A wallahi mun ɗauka da wasa kake, wallahi. Wallahi mun ɗauka da wasa kake. Muna ta kallon comment ɗinka har wani daga cikin 'yan uwa ya yi muting ɗinka ma.
Wallahi ban ji daɗin kashe nin da ya yi ba wallahi, don ban kwanta da daɗi ba.
To wallahi Allah ya saka ma da alkhairi ɗan uwa. Amma ka cire hoton shehun nan kuma kamar yadda nake faɗi ko da yaushe, yayin da mutum ya zamanto ahli sunna fa aiki ne ja a gabansa, musulunci zai yi na haƙiƙa, musulunci zai yi a aikace. Musulunci kuma ba zai yi a aikace ba sai mutum ya je makaranta.
Haka ne.
Idan akwai malama na ahli sunna a inda kake, lalle lalle ka je wajen su ka sa littafi su ringa koya ma tun daga tauhidi, ka san haƙoƙi na Allah, saboda kada ka cakuɗa haƙƙin Allah da na bayi, ka san siffofi na Allah, saboda kada ka ɗau siffar Allah ka ba wani.
Wannan dai Fara ganewa.
Na'am.
Haka ne.
Sa'an nan gurin fannin tsarki da alwala da wannan, ka tsaya ka yi karatu, saboda sunna ba ta yiwuwa sai da karatu. Daga ka ce kai ahli sunna ne, to wani aiki ne a gabanka, kamar yadda ka janyo an ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama iqra. Kaga wa'annan ayoyi biyar din su suka fara sauka cikin wahayi. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Kaga wahayin da ya fara sauka cikin wannan al'umma shine i karatu. Shi yasa addinin musulunci addini ne dan karatu. Kuma ka sa a ranka duk abin da ka karanta za ka yi aiki da shi a aikace. Ka sa a ranka duk abin da ka karanta za ka yi ƙoƙari ka yi shi a aikace. Wannan shine abin da yake akwai.
Haka ne.
Allah.
Akwai wani abu ne da nake so na faɗa.
Na'am.
Ka ga maganar gaskiya, yanzu muna da ana taron kasa.
Na'am.
Maulidi. Ana taron kasa na maulidi yanzu haka.
A ni da nake ma ɗan Kano, jiya jiyan nan suka yi.
To maganar gaskiya, yadda mutanenmu na da suka girmama, yadda suke komai haba-haba, wallahi ba su haka ma maulidi annabi.
Kaga wannan hankali kenan.
Kuma maganar gaskiya, na je na sami malamai, na yi wannan, na yi nazari, na yi komai, na gane akan cewa maulidi wannan Imamu Maliki, Shafi'i, Hambali, duka ba su yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba.
Me aka dawo?
Shehu ne dai ya kawo nasa.
Me aka dawo da su?
Haka ne aka faɗa mana.
Masha Allah.
Shehu ne dai ya kawo wayannan abubuwan. Maganar gaskiya, babu boye-boye yanzu ai.
Kuma sai ka yi a hankali, don yanzu kana ji, ka yi sauri ka sauka ka canja profile ɗinka, ka canja wannan, don yanzu za su yi ta zagin ka. Yanzu za su bi ka ta private su ringa zagin ka.
Komai zan canza. Komai zan canza. Yanzu wannan account ɗin ma zan yi deleting nashi, zan yi wani sabon account.
A'a, kada ma ba sai ka yi sabon account ba, ka ci gaba, amma dai hoton Shehu ɗin nan, hoton Shehu Ibrahim ɗin nan ka cire shi. Kuma ka canza sunanka, kakka ce na Shehu.
No, na gane shirka ne ma wannan, na sani.
Allah ya tsare.
Na sani.
Allah kuma isaka da alkhairi.
Na karanta, na karanta. Amin, amin. Wallahi karatutukan kun nan ba ire-iren mu da yawa wallahi suna gane gaskiya. Mun gane gaskiya.
Masha Allah, masha Allah. Jazakumullahu khairan. Mun gode.
Wallahi, wallahi, wallahi yawancinsu sun san gaskiyan, son zuciya ne da kuma barin iyalansu a cikin wancan abun. To wallahi haka ne.
To su ma Allah ya shirye su, Allah ya shirye su su ma. Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane su ma. Fatan mu kenan, Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane. Ga wani nan ya ce a ɗauko shi. Ka ce a ɗauko ka kuma mun ɗauko ka, kiranka aka yi ko wannan na ga ya ba a kuma jinka.
Na'am, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu.
Na'am, ina muku fata alkhairi.
Na'am, ɗan uwa, muna amsawa. Mu ma mu nema fatan alkhairi.
Na'am, don wannan yasa maganganun da yake yi ne yasa ni na zo.
Ok, wancan ɗan uwa da ya sauka.
Eh, shi wannan da ya ce wa shi dan tarikar Tijjaniya ne. Alkawali kayi adalci, da na so ka tambaye shi gaskiya shi cikakken dan tarikar Tijjaniya ne. Domin mu yan Tijjaniya akwai kan da ake ganewa kamar mu yan Tijjaniya, hai ko wani daban ma ya doki a hoton wani ya sa ya sake suna, wannan kowa ya yi. Kowa ya yi wannan.
Na gane ka. Kai yanzu ɗin ɗan Tijjaniya ne kai?
Ni dan Tijjaniya ne kuma cikakken dan Tijjaniya gaba da baya.
Kai, na ji daɗi wallahi, wallahi na ji daɗi.
Ka gane?
Ka yadda kai yanzu, tsaya, a'a, tsaya mana, ai yanzu tun da shi ya tafi, ai da kai yanzu za a yi. Yanzu ka yadda Salatul Fati zancen Allah ne kai?
Kwarai kuwa.
Eh?
Kwarai kuwa.
Ka yadda Salatul Fati zancen Allah ne?
Kwarai kuwa, abin da ya sa na hauke.
A'a, ka yadda Salatul Fati zancen Allah ne kai kake cewa ƙwarai kuwa?
Ya yi Salatul Fati ko ya yi muna Jawharatul Kamal.
A'a, tsaya, tun da shi ya sauka yanzu ba matsala, ajiye maganarsa a gefe. Kai yanzu ka yadda Salatul Fati zancen Allah ne?
Gaskiya bai muna adalci ba.
Ba matsala, bai muku adalci ba, daman dole ku ce bai adalci ba tunda ya bar cikin ku, amma dai yanzu tunda da kai nake magana.
Yana nan.
Kai kana cewa Salatul Fati zancen Allah ne?
Hauro alkawali a yi muna adalci yana nan.
Kana ji, tsaya da Allah, ni yanzu kana ji, batta shi da Allah.
Salatul Fati ko dai ya yi muna Jawharatul
Tsaya da Allah, tsaya da Allah, ba wai yi ma Jawharatul Kamal ko salatul, yanzu yin Salatul Fati ma ko a titi ma in ka ji ana yi ba ka iya ba, nan wani abu ne. Yanzu kai yi mana bayanin yaya aka yi Salatul Fati ya zama zancen Allah, mun baka lokaci.
Kan da za mu yi mu gane kamar
A yi mana bayani dai, tunda yanzu kai ka faɗi wata kalma, kare ta, kaka aka yi Salatul Fati ya zama zancen Allah.
Za ka zo kai muna wasu zatutukan da yake fadewa, wallahi ba adalci bane, wallahi summa tallahi.
Kan dai ka damu, kaka aka yi Salatul Fati ya zama zancen Allah, yi mana bayani mu ma ma ƙaru, ya aka yi zama zancen Allah.
Wallahi zance Allah ne, ai Salatul Fati ba sunan Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim a ciki, ko ba haka ba?
Wato duk abin da babu sunan Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani zancen Allah ne kawai ko?
Isa ba ka yarda kamar Salatul Fati zancen Allah ne? Ba ka yarda ba?
Eh, ban yadda ba. Kaka aka yi mana bayani yaya aka yi ya zama zancen Allah. Mu dai Qur'ani muka sani zancen Allah, amma tunda ka ce Salatul Fati shi ma zancen Allah ne, yi mana bayani, muna jin ka.
Salatul Fati ka fassara mini Allahumma salli ala sayyidina.
Duk ba wannan na tambaye ka ba, da Allah, kaka aka yi ya zama salat, kaga da Allah tsaya. Kaka aka yi ya zama zancen Allah kawai, abin da ni na ce ma kenan, yi mana bayani, mun baka minti 5.
Me wani laifi ke cikin Salatul Fati saboda Allah da Nabi?
To, inna lillahi. Wato kawai idan babu laifi a cikin abu ma muƙaddara kawai ya zama zancen Allah. Kai yanzu gashi mun tabbatar kai ba ɗan ɗariƙa ba ne, kana cewa wani ba ɗan ɗariƙa ba ne. Kai yanzu ka tabbata kai ba ɗan ɗariƙa ba, ka kasa bada ya aka yi salatul fati ya zama zancen Allah. Gashi ka kasa gamsar da mu kaka aka yi salatul fati ya zama zancen Allah, kai ne ba ɗan ɗariƙan ba.
Shi wannan wancan malamin wannan da ya soka yanzu nan, wallahi summa tallahi ba dan tarika.
Kaji Allah To kai yanzu ai kai ne ba ɗan ɗariƙan ba.
Da bai yi salatul fati ba.
Kai ne fa kai ba ɗan ɗariƙan ba yanzu, tunda ka kase mana bayanin yanda aka yi salatul fati ya zama zancen Allah. Kai yanzu kai ne ai ba ɗan ɗariƙan ba. Tunda gashi ka gagara yi mana ya aka yi salatul fati ya zama zancen Allah, kai ne ba ɗan ɗariƙan ba.
Sai ni ba dan tarika Tijaniya, bari maka salatul fati.
A'a, ba kai mun ba, ba kai mun ba, a'a, abin da na tambaye ka za ka yi mun. Ka ji wai oke za wato ku zaɓa kawai kuke yi kawai ai ku ba da amsa, ba wai abin da aka tambaye ku ba. Haka ake? Ba wannan na tambaye ka ba, ƙaƙa aka yi ya zama zancen Allah shi na tambaye ka ne, ni ba ca ne kai mun salatul fati ba. Yi bayanin yadda aka yi ya zama zancen Allah. Muna jin ka.
Ba ka bar shi wannan wancan dan bai yi salatul fati ba, a gane kamar shi dan tarika ne.
Kawai dan mutum ya iya salatul fati sai ya zama dan ɗariƙa? To ni tsaya in yi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Shikenan ni ma na zama dan ɗariƙa. Ka ji wata ka'ida ta hauka. Kawai in mutum ya salatul fati kawai shikenan alamar dan ɗariƙa ne.
Masha Allah da kai salatul fati, masha Allah. Ana gode, abinda nake nema kenan na so. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Kai, ai ya gudu. Ai ya gudu, ba zai iya ba da amsar da aka yi masa wannan ba ne ai.
Mala Alkanawi.
Na'am.
Ko don gobe bari in samu ko wani bidiyo, ai shi na gani na hayo. Wannan yaron zindiki ne, zindiki bi ma'anar kalima.
Wanda wai ya sauka?
Kwarai da gaske zindiki ne bi ma'anar kalima. Bari in samu wani bidiyo ka gani.
A tsaya mu sa ka a babban gida. Tsaya na sa ka a babban gida. Inna lillahi wa inna, amma ya zo nan ma ana magana ma har yana sa baki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sa bidiyon sa mu gani.
Kaga DP, ka gan shi anan, shine anan.
Shine gaskiya ne, shine. Samu ji.
Ai ba ka ga Allah ba to akwai ka da sauran imani. La ilaha illallah Allah. Mukaddadai sun bayyana duniya. Kowa ya yi aikinsa, amma aikin ka tarin gaya. La ilaha illallah. Shehu ka bi dare, ka bi rana cikin zafi a cikin sanyi, ka wasa da zancen Allah. La ilaha illallah. Shehu ka bi dare, ka bi rana cikin zafi a cikin sanyi, ka wasa da zancen Allah. La ilaha illallah. Alhaji Ridwanu. La ilaha illallah. Nace malami mai yawan kira Allah. Bangan kaman kashe Ridwanu. La ilaha illallah. Idan ka dubi fuskan shehu.
A tsaya tsaya, a tsaya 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 tsaya, sai mun gama. Ci gaba, sai mun gama. Za mu baka dama amma sai mun gama ji.
Ka bi rana cikin zafi a cikin sanyi, ka wasa da zancen Allah. La ilaha illallah. Sarki zaki, na gode, Allah ya
Gabar da nake ishara a kanta, yace idan aka dubi fiskar Ridwanu ba aka duk wanda ya dubi fiskar Ridwan Holma bai ga Allah a fiskarsa ba, to akwai shi da sauran imani.
A
Kun ji wannan gaba?
Ba shi da sauran imani dai, ko dai akwai shi dan maimaita mu ji.
Ka ji da kyau.
Ma'ana imanin ka bai cika ba. Ma'ana baka da imani in har baka ga Allah a fiskar Ridwan.
Ai ba da ku ake yi ba. Wannan ba fahimta ba ce.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato kaga wani zai kare shi. Tsaya mu ɗauko shi shi ya bayani, ƙyale shi.
Babu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a cikin
Tsaya, tsaya, ai yana gidan, yana gidan, ga wanda yayi waƙar. Kaga da Allah tsaya, ga wanda yayi waƙar ai na tura masa, tsaya ya hauro, ga wanda yayi waƙar ai na tura masa, tsaya ya hauro. In yana da gaskiya zai zo. Na tura masa, gashi nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kai ne kai wannan waƙar? A'a, tsaya da Allah, tsaya da Allah, mun ɗauko ka ne don wani abu. Kai kai wannan waƙar, abu na farko kenan.
Amma yanzu na gan kaman wallahi ba ku da fahimta.
Ba matsala, ba matsala. Abu na farko da muka fara tambaye ka, ba mu amsa, kai kai wannan waƙar don mi ma'adalci.
Ni na yi waƙar, malam, ba shi ba, ni na yi ta, ni na yi ta.
A'a, ba kai kai ba, da Allah, kaga da Allah sauka, sauka da Allah, wannan hayaniya yake so ya haifar mana, sauka.
Ni me yasa ba za ka tsagi magana da
Sauka, sauka. Kana ji, muna tambaye ka, kai ne kai wannan waƙar?
Wallahi ni na yi.
Yawwa.
Ba ni na yi ba, ni wakan gama kana ji na.
Eh.
Wallahi, wallahi, wallahi ba ku da fahimta.
A ba matsala, yanzu ai zaka fahimtar da mu kawai abin da muka ce, kai kai wannan waƙar, abu na farko kenan.
To zan kuma yi wakan ka ji da kyau. Ai wanga.
A'a, mun ji, mun ji, ai za mu ma tambaya ne a ciki, za mu ma tambaya ne, mun ji. Kakkai mana, mun ji.
Ilaha illallah Allah. Godiya nike yi ma Shehu Ridwanu. Allah ina dalilin godiya na. Maulana Ridwanu ya nuna muna Allah.
Wai wani ya ce jagab.
To ya kuka yi mutu na?
A'a, baiti ɗaya muke, kana ji, baitin da muke da matsala shi zaka maimaita. Kana ji?
Ina dalilin godiya na. Ridwanu ya
Kaga da Allah, ba wannan muka ce ba, wanda ya kalli fuskarsa, wannan baitin za ka yi mana. Shi kawai muke so.
Ba kana son ka san gaskiya ba.
A'a, wanda baitin kawai da muke da iskali da shi, shi za ka yi.
Ba ka ji farko ba ya.
A'a, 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 kana ji? Ai yanzu ga kanan, in kai baitin iyaka shi sai mu baka dama sai kai magana a kansa.
Kuka yi ma Shehu Ibrahim karya kenan. Ba ku dokan zancen tun farko.
To ina ganin tsaya mu sauke ka. Tsaya mu sauke ka. Eh, so yake ya zo yi mana waƙar shirka a nan, ƙarya kake to. Ka je can gidajen ku kuje ku. Shine sai ka zo ka ji yadda mu shirka. Ko? Ka ji wai in mutum ya kalli fuskar Holima wai bai ga Allah ba, wai akwai shi da sauran imani. In ya kalli fuskar Holman bai ga Allah ba. Allah na tuba, banda ma kai da kiki ne wawa, Holman ma za ka yi wa waƙa, mahaukaci, ko aya Alkur'ani bai iya ba, wazzalamu. Duk cikin 'yan ɗariƙa walla ban taɓa ganin da kiki ba irin Holman, wazzalamu. Inna lazina kafaru wazzalamu la yakuna laha. Wallahi tun da nake ban taɓa ganin da kiki ba a cikin 'yan ɗariƙa irin Holman. Wai kai shi kake wa ma waƙa. Wa alaikum salam, waye?
Malami ɗalibi na kusa.
Kai masussuka, wallahi ina neman su daman. A'a, ɗan ƙur'ani ne kai ca.
A ba ne ba na kan mala Alkanawi.
A'a, dan girman Allah ka bar min naman nan, dan Allah, daman ina da wani abu, dan Allah ka bar min naman nan.
Eh, baka san inda aka kwana bane, to shikenan, bari in bar maka shi, wataƙila dan ni ya shigo.
A Abu Abdullahi As-Salafi, ina neman su ai, ni da na je na yi live wajen awa nawa suka isu zo suka gudu, kuma ya zo har gidana.
Kaga, amma da Allah kana ji?
Idan tattaunawa za ka yi.
A'a, da Allah tsaya, kaga, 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 kakka wayance da Allah, tunda ka hawo ka shigo kawai. Tunda ka hawo ka shigo kawai. In ka san kana da uzuri to kakka turo mana.
To dama tambaya ce.
A'a, tunda ka hawo ba inda za ka fa. Tunda ka hawo ba inda za ka, daman ina neman ku ba kwa sallah. Ba kwa sallah, ba kwa sallah, ƴan Kala Kato, daman ina neman ku ai. Ba wani ka yi wayo wai ko wai ka gudu, ba kwa sallah. In kuma idan kuma kuna sallah, nuna mana sallah cikin Alƙur'ani. Nuna mana sallah cikin Alƙur'ani in ka haifu ɗan masussuka ne kai. Nuna mana sallah cikin Alƙur'ani. Iya Ƙur'ani kawai za ka nuna mana yadda ake sallah, muna jin ka.
Malam Abdullahi, salamu alaikum.
Kaga, ba Malam Abdullahi bai, nuna mana sallah cikin Alƙur'ani. Mun baka dama, daman muna ta neman ku ‘yan Kala Ƙato.
Ba zan iya magana da kai ba saboda gaskiya baka da natsuwa da za mu yi magana.
Ok, jahili ne kai, amma ka zo har gidana? Wato kana jin wuta ko? Kun san da wanda ai kuke yin magana ko? Amma ka zo gidana? Masussuka TV ai ka sa kowa. Wato kuna jin wuta ta ɓangare na kenan, amma kai ka zo gidana?
Da ka tsarkake bakinka, kana ji ko?
Amma ka zo gidana?
Tsarkake bakinka sai
Kaga da Allah, ba wai tsarkake baki ba, kana ji? Yi mana bayanin yanda kuke sallah cikin Alƙur'ani, ai shiru za a yi.
Tsarkake zu. A daina kashe mun yadda Allah.
Yi mana bayani, ai dole ba wai surutu muka ɗauko ka.
Saboda ba
Kaga da Allah, ba mu ɗauko ka ka yi surutu ba. Yi mana bayanin yanda kuke sallah cikin Alƙur'ani kawai, abin da muka tambaye ka kenan. Ai gidana ka zo.
Da haka je.
Babu wani tsaya ku ji da Allah, ba abin da za mu ji.
Shi wannan jahilcin da kake yi.
Yi mana bayanin yanda ake sallah cikin Alƙur'ani, ba abin da za ka yi mana a nan, ba surutu za ka yi ba. Don ba mu ɗauko ka kai daman ina ta neman ku ai.
Jahilcin da kake furtawa kowa.
Ashe kuna kallo na.
Shi wannan jahilcin.
Wallahi daman neman ku nake, ƴaƴan masussuka. Yi mana bayanin yanda ake sallah cikin Alƙur'ani, wallahi za mu baka dama, kowa shiru zai yi. Wallahi neman ku nake dama, kowa shiru zai yi. Yi mana bayanin yanda kuke sallah cikin Ƙur'ani kawai, muna jin ka. Idan kuma ba za ka iya ba to sai ka turo shi.
Ko ne haukan zaka ci gaba da yi?
Ai ba wai magana za ka yi da ni ba. Yi mana bayanin yanda kuke sallah cikin Ƙur'ani kawai, shine abin da muke so. Ai ba wata magana zami ba, mun baka dama, kara addininka, kara addininka.
Shiru a maka bayani.
To yi mun bayani. Da Allah kada wanda ya ƙara sa shi a mute da Allah.
Yana da kyau ka san dalilin shigowa ta kafin
Da Allah a'a, ba ka da wani dalilin shigowarka. Yi mana bayanin yanda kuke sallah cikin Ƙur'ani. Ai gidana ka zo ai.
Dole.
Kana ji?
Kai sai
Za a yi ta sa ka a mute ne kawai, kai mana bayani in ka haifu yanda kuke sallah cikin Ƙur'ani kawai.
Oke, za a ci gaba da sana a mute kenan ko da na yi magana ba a ji.
A'a, in dai kai wata magana ba abin da muka nema a wajenka ba, za a ci gaba da sa ka. Za a ci gaba da sa ka a mute in dai ba abin da muka nema za ka yi bayani ba.
Ka zo da san zuciya ne, ka fahimta?
A'a, Babu ruwanka in ni na so da san In ni na zo da son zuciya, kana ji?
San zuciya ne. Muka fara magana ba.
Ban mun san zuciya ta iwa al'umma bayani yanda kuke sallah cikin Ƙur'ani.
Idan wannan buƙata, idan buƙata ka bari mu gama tattauna abin da ya kawo mu, sannan sai mu yi magana da kai.
Abin da ya kawo ku? Gaskiya 'yan masussukan nan ba ku da hankali ma.
Muna da magana da shi.
Ka hauro gidana, wai ka ce wai in bari ku yi abin da ya kawo ku kuma ka zo gidana.
Baka da hankali ne, baka da hankali gaskiya.
Kai, kai.
Ka tabbatar.
Wallahi ku ta sa shi a mute. Ƙila ya ma gudu, amma wallahi sun matallahi ka dai ji kunya. Ni daman na san cewa 'yan Ƙur'ani zalla. Mace bata tsugunna ta haifi wanda zai zo gabanmu ya zo ya kare wannan mummunar aƙidar ta kafirci ba.
An ce a baka dama kawai kai bayanin yadda kuke sallah cikin Ƙur'ani, ka rikici. Ka ji wai shi abin da ya kawo shi. Kai yanzu kana da wani abu ne ka zo har gidana kuma ka ce wai ga wani abu da ya kaka ba abin da ni nake so a yi ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Na'am, da wa muke magana?
Allah, ina da shawara kuma ina da tambaya.
Shawara akan me?
Yawwa, akan wannan tattaunawa ta da wannan mutumin da ya sauka.
Ai ba mu tattauna ba ma ai da shi, ballantana ka ba da shawara.
Eh to, amma ai kun fara kuma an san inda kun ka dosa.
A'a, ba mu fara ba. Mun dai ce ga abin da zai yi ya kasa yi.
Yawwa, abin da kake ce masa ya bayani, shi kuma shi na da wani korafi da ya son shi faɗi.
Ah to, korafinsa sai ya je ya buɗe can gidansa sai ya faɗi, amma baka da adalci gaskiya kai. Korafinsa ya zo har gidana, sai ya je can ya buɗe live sai ya faɗi ƙorafinsa, amma ya zo ni ya gaya min ƙorafinsa.
Ina saurin yanke hukunci, ya za ka ce ban da adalci don ina ba da shawara?
Kaga. A'a, wallahi kana ji, daga inda ka dosa, in kai ma ɗan ƙur'ani ne, kana ji, mu baka dama ka yi abin da wancan shi ya kasa.
Ni ba dan Qur'aniyin ne ke ba.
A to, idan ba haka ba baka da adalci.
Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yana da ƙorafinsa nan zai zo ya gaya min ƙorafinsa, ni me yana a ciki?
Ka san abin da ya zo da shi?
Ko ma menene ai ya zo da shi, in dai ba abin da ai muke yi ba ne, ba mu da buƙata mu.
To ko Fir'aunar akahiri ya saurari Annabi Musa bale kai.
Assalamu alaikum. Wato Amir, dan saurara Amir.
Ko ba ka sani ba?
Shi ma ɗan Kala Katan ne, haka suke ai, ba saje suke yi.
Na sani wanda.
Ba saje suke yi.
Tun da ya zo ya ce shi yana so ya magana da ni, Malam Kano ya masa tambaya, to tun da tattaunawa da ni in ba za a continue nata, in har zai iya, me yasa ba zai yadda a ci gaba da can din ba?
A'a, can ɗin ne kana ji, nan ne can ɗin ne ba zai iya ba da amsa ba. Wannan ma ƙarya yake, shi ma ɗan Kala Katan ne, haka suke.
Shi ma nan dan Kala Kato ne daga jin sa.
Haka suke, wato wai ahli suna za su ringa yi wa wayo.
Malam Ismail, ga Ibn Muktar yana ci a ɗauko shi.
Wai kaji, wai yana da ƙorafi. To in yana da ƙorafi ya je ya buɗe live ɗinsa sai ya faɗi ƙorafinsa, amma mu ya zo nan gidanmu ya zo, to dole ya yi abin da muke so a yi. Idan yana so a yi wani abu sai ya buɗe can gidansa sai ya je ya sa abin da yake so a yi. O kenan mu ba shi dama ya yi mana surutu? A sai dai ya yi mana bayanin yadda suke sallah. Kuma duk ɗan ƙala ƙaton da ya zo wannan topic ɗin, na fi sati 2 ina yin sa a nan TikTok, na ma yi a Facebook. Na ma yi shi a Facebook, na buɗe ‘yan Kala Kato duk kun gudu. Sunan topic ɗin ma ba kwa sallah, kuma duk wanda baya sallah ba musulmi ba ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam, ina ganin tun daga Ammar Ibn Muktar ya zo.
Na'am.
Kafin a shiga cikin karatu ya kamata mu dawo da maganar marayun nan.
Gaskiya ne kuma.
Dan ƙara sanar da 'yan uwa.
To ga Malam Ibn Mukhtar nan. Tafaddal Malam Ibn Mukhtar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Shek.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Safiya. Barkanku da wannan lokaci mai albarka. Kamar yadda muke tun shekaran jiya zuwa jiya, ga yau ma Allah ya tashe mu a cikin abubuwan da muke yi da kuma karantarwa da ake bi bayan a gefe a karatu, kuma muna ƙoƙarin mu ɗabbaka shi a zahiri. A nan da kuke gani gini ne na wasu wato marayu waɗanda
Mu nan fa ba ma kallon komai nan, ka ce ai gini ne da muke gani, wallahi mu ba mu ga komai ba, ba ka haska komai ba.
Okay.
Yawa.
To gashi nan Shek.
Yawa, to a yanzu ne dai muke gani.
To gini ne na wasu bayan Allah marayu waɗanda suke kwana a nan cikin temporary na langa-langa a cikin al'umma. To wanda ƙarƙashin jagorancin Sheikh aka ga dacewan a samar musu da muhalli wanda wannan temporary da suke kwana bai tare musu komai daga cikin rana ko iska ko sanyi. Da haka aka zo aka rushe wannan gini, Temporary aka tashi wannan gini da kuke gani, gashi nan ana mataki har ya kai head course, wanda gashi nan ana yin gini mai inganci tare da filoli kowane gefe. Da haka a wannan gini ya ɗan ɗauki lokaci sakamakon a yanayin yadda abubuwa suke da yawa, in an yi a bari a dawo a huta a ci gaba. A yanzu haka muna da wasu 'yan kuɗi waɗanda aka fara nema tun daga shekaran jiya zuwa jiya. A 'yan uwa suna taimakawa, so ake a haɗa kuɗi sai a je a ci gaba da wannan gini, a kai shi matakin da ake ganin insha Allah ya kamata a ce wayannan kuma muhallinsu. Da haka muna tallata muku wannan aiki na alkhairi ƙarƙashin jagoranci ko wannan makaranta tamu mai albarka ƙarƙashin jagorancin Malam Alkanawi. Da Allah 'yan uwa da mu yi ƙoƙari mu ba da himma, mu sa jarinmu a cikin wannan sadaka jariya wanda zai wanzu zuwa ranar tashin alkiyama. Kullum muna cin ribatan abin da za mu saka. Wannan gini kamar yadda muka faɗa na bayin Allah kuma marayu. Da haka a yi ƙoƙari wajen ganin cewa an sa abu, an sa komin ƙanƙantan abin da aka mallaka domin a ƙarisa musu wannan aikin, su ma su samu su shiga gidansu. Duk da ma ga Ramadan yana tunkarowa, Allah ya ba mu ikon mu kammala kafin Ramadan domin su koma cikin ainihin wato muhallinsu. Da haka yan uwa, ga nan account number za mu sa, don haka ku ci gaba da taimakawa kamar yadda kuke taimakawa bi iznillahi ta'ala, domin a samu a ƙarisa
Ga wani Malam Karim nan ya ce a ba mu account number.
Cikin gidajensu su ci
Eh, akan kalla a sa account number, sai dai akwai ana kallo kuma a Facebook.
Dan uwa a taimaka fi sabilillah, fi sabilillah.
Ana kallo a Facebook, ya kamata a faɗi a baki.
Allah subhanahu wataala ya ba da ikon taimakawa, ya kara mana ƙarfin imani da ikhlasi da ƙarfin zuciya da tsarkake mana zuciya wajen yin wannan ayyuka. Da aka yan uwa, wannan wata dama ce a duk abin da Allah ya kore maka komin kankantar shi.
Yawa to.
Na'am, Baba Salis.
Eh, yan uwa na ƙasa, ga account number ɗin nan za a karanto muku, kowa ya ji shi. 3060305540.
Tsaya na rubuta a nan Facebook.
Eh, 30 60
30 60
5540.
30
Dauda Mukhtar, First Bank.
55
6
40.
0.
Gashi nan Dauda ko?
Dauda Mukhtar.
Dauda Mukhtar, First Bank ko?
Eh.
Dauda Mukhtar, Mukhtar First Bank. Gashi nan mun rubuta a nan waɗanda suke Facebook, gashi nan ga account number ɗin nan mun rubuta waɗanda suke wannan. Kai, ga wani ƙira'atu sauti Sheikh Mahir, masha Allah, shi ma ya ƙara maimaita account number ɗin. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi. ‘Yan uwa, gashi nan kamar yadda muke faɗi kullum, masha Allah, za mu zo mu yi da'awa kuma mu aiki da da'awar a aikace. Ga Mala Abu Abdullahi As-Salafi, shi ma ya ƙara maimaitawa. Mala Abu Abdullahi As-Salafi, jazakumullahu khairan.
Allah ya saka.
Eh, gashi nan ana ta maimaita account number. Wannan ma ya maimaita account number ɗin, wani ya sa, shi ma yana da lada. Addallu alal khairi ka fa'ilihi.
Mala Alkanawi, ga na Shehu nan ma shi ma ya sake sawa.
Na Shehu.
Ya canja, ya cire wannan.
Ya cire, gaskiya ne. Allahu akbar, Allahu akbar, na Shehu. Eh, amma ai bai canza sunansa ba, mun ce ya canza sunan ai.
Eh, ai amma ina gani mala a ɗauko mana shi tunda ga su Mala Ismail nan sun zo.
Eh, gaskiya ne wallahi. Wani ɗan uwa ne yanzu yanzu nan.
Abu Abdullah.
Mala Abu Abdullahi, wani ɗan uwa ne yanzu yanzu nan ya bar waccan tafiyar, har ya canza profile ɗinsa. Sunna sak yasa. Masha Allah.
Dan Shek, ga wani bawan Allah ya sa ₦3,000 a cikin wannan asusu na marayu. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa.
Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya shi da gidan aljanna.
Malam Muhammad Lere, saƙonka kenan ya iso, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, jazakumullahu khairan, Allah ya mayar. Mala Abu Abdullahi, ga wannan fa Mala Ismail.
Ga wani bawan Allah yanzu yanzun nan. Malam Ibn Mukhtar, ina wanda ya ringa yi mana comment jiya, haka ce masa ai zaka kulle shi, ashe da gaske yake. Ya ji kafirce kafirce da muke karantowa, ya ce wallahi shi zai musulunta.
Eh, shi ne ai shi sa na ce a ɗauko shi Malam Ibn Mukhtar.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi ashe da gaske yake, dan uwa.
Na ce masa ya daina wannan magana. Allahu akbar.
Ashe abin yana damunsa.
Allahu akbar.
Ya ce da abin ya kwana jiya. Malam Ibn Mukhtar.
Don Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, malam na shehu. Da yake yan bidiya sun saba, kuma ka yi ta abun, ka yi ta yi, sai muka ɗauka cewa zaka musulunta, furta kaiwal da kake cewa zaka musulunta, zaka musulunta, zaka musulunta nan. Sai
Ya ji kafirci da ake ta karantowa ne.
Da cewa wani kai ka fahimta. Eh, Allah sarki. Malam Ismail nan, bismillah shek.
Ko jiya ma ina ƙaryata shi ma ne, ina masa raddi, ina cewa ƙarya kake yi. Ina cikin waɗanda suke masa wallahi.
Ka ji ko?
Eh, su biyu ne jiya ma, su biyu ne. Gudan da na ban riƙe sunan shi ba. Suke ta rubutawa ai za su Cewa ai ƙarya kuke yi, ai.
Ina ɗin wannan.
Na'am shek, ga wani bawan Allah ya sa naira 67,800.
Masha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ga wani bawan Allah shi ma ya sa naira 10,000.
Allahu akbar.
Allah ya saka
Allahu akbar. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su da gidan aljanna. Eh, ne ƴan uwa, abin da muke ta nusar da al'umma kenan. Ga wani kai kuma Allah ya yafe ma, ya ce Sheikh Alkanawi ɗan 419 masu ci da addini kawai. To Allah ya yafe ma. ‘Yan uwa, a ci gaba da taimakawa, a ci gaba da taimakawa, ‘yan uwa.
Wato yan uwa, malam Baba Salisu, ya kamata a maimaita musu kuma da sauran ƙarin bayani game da wannan aiki. Gaskiya akwai aiki mai yawa a kai bayan ƙarisa ginin, ga kuma ainihin wato rufi da sauransu. Gaskiya yadda muke ɗauko aiki, insha Allah mu kai har muna fatan
In Allah yadda za mu kai ƙarshe, insha Allah.
In Allah
Izinin Allah ta'ala sai mun kai shi har ƙarshe da Allah, yan uwa.
Kuma ‘yan uwa waɗanda suke buƙatar su ga irin ayyukan da muke yi, profile na Malam Ibn Mukhtar da yake magana, ka shiga abubuwan da ya posting, duk za ka ga irin ayyuka. Ni ma in ka shiga cikin profile ɗina, ni ma za ka ringa ganin irin ayyukan duk da muke yi. Akwai bidiyo ɗinsu.
Ta ajiya ne ma magana ta DM ba kula ba ne ko?
Ku kuma waɗanda kuke
Ban kula ba, Baba Salisu.
Eh, to ka duba.
Ku kuma waɗanda kuke surutu a comment, ba za mu daina silar taimakon al'umma ba saboda surutunku. Yanzu ma muka fara.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Alkano. Malam Alkano.
Na'am, na shehu.
Wallahi ni nake a ba da shehu ba, ni na annabi ne.
Na manzan Allah da ya shek, ai ya dawo na manzan Allah yanzu.
Eh, a'a to, amma tsaya to, amma kuma ai bai canza sunan ba, sunan zaka canja, ai ana canjawa.
Eh, ka san malam ai sai ya tura musu request na canza suna.
Okay, shi yasa.
Eh, sai ya tura musu request kafin su canja masa.
Allah sarki, bawan Allah.
Eh, abun nan wallahi zan ba da shawara. Na san kowa yana ji na.
Na'am, muna jin ka.
Zan ba da shawara. Sauran yan uwa daga cikin dariƙa su je su yi karatu, shine kawai shawara.
Gaskiya ne kuma, gaskiya ne.
Wallahi wallahi ni ba wai abin da nake ji ba ne ya saka. A'a, wallahi na buɗe takarda ne. Kuma ba wai na buɗe na duba ba ne, na yi tambaye tambaye kuma na yi wasu suka na sakake zuciya na, na ji komai.
Ka san abin da ake ce musu ai game da ahli sunna, iyaka gudun su iya ladan su.
Magana gaskiya, da in misali in ina jin wani abu irin su Malam Daurawa, su Kabir Gombe, wallahi wannan duk ba na son su da a nan a wuya na sun tsaya.
Wallahi mu ma haka muke ji sanda muna cikin yan bid'ar.
Wallahi wallahi daga baya ne dai, wallahi bai kai watanni 3 zuwa 4 ba dan su na fara jin wazuzzukan su, wallahi cike da ilimi. Amma duk da dai akwai malamanmu dai a cikin malaman su a cikin dariƙan dai suna karatu dai, amma yawanci dai wallahi hayaniya ne.
Mu ma duk mun yi.
Duk mun yi mu ma duk abin da kake ji, wallahi mu ma mun ji, mun yi ɗariƙar.
Malam, a cikin ɗariƙa in ba shirka da wake-wake da ɗan guntun karatu ba, wallahi babu.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin. Wallahi nake shawara da duk yan ɗariƙa wanda suka tafi, wanda suke nan, dan Allah su sarkake zuciyarsu, su karɓi gaskiya.
Allah ya saka ma da alheri, insha
Amin, amin. A na annabi, dan Allah, dan Allah.
Na annabi, na annabi.
A a.
Eh, gaskiya ne, na annabi.
Eh, to kuma gaskiya ku daina ce masa ai na shehun nan, wallahi su matalla ku daina ce masa da shehun nan.
Wallahi.
Suna ce kawai mafita.
Eh.
Ka canja su.
Yauwa, ka yi ƙoƙari ka canza sunanka, gaskiya ne. Eh, ka yi ƙoƙari ka canza sunanka, wallahi Allah ya raba ka da shehu.
In ya can.
Kaga wani darus sunna, kaga wani darus sunna as-salafiyya kenan, masha Allah.
Na san dai.
Nan yana daga cikin ɗaliban Sheikh Albani, Allah ya masa rahama.
manyan manyan mu.
Masha Allah, masha Allah, mazaje kenan. Wa alaikum salam, na muna jin ka.
Ni na san ba zan amma zan yi iya ƙoƙari.
Kara maka lau, ga wani ɗan uwa ya sa Afuwan na manzon Allah.
Na'am.
Ga wani ya sa 10,000, wani ya sa 6,000, wani ya sa 1,000, wani ya sa dubu wani ma ya sa dubu yanzu duka.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah ya saka
Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya saka masa da alkhairi duk gaba ɗaya, Allah ya biya su da gidan aljanna. Masha Allah, Allah ya biya su da gidan aljanna, Allah ya ninninka musu. ‘Yan uwa.
Allah ya saka da alheri. A ga account ɗin nan, malam, afuwa, za mu sake karanto wa 'yan uwa.
Wa alaikum salam. Sunna ita ce, sunna ce tsira ko?
Ai sunna ce kawai mafita ya ce.
Sunna ce kawai mafita.
Ni na san ba zan kuɓuta a wajen malaman mu ba.
A kana ji a yanzu, kana ji ai a yanzu kai wani aiki yanzu, kai wani aiki yanzu ka kama ja, wallahi wani aiki sai ka toshe kunnanka. Kaga yanzu Yanzu za a sama ido, yanzu za a yi ta zagin ka, yanzu za a yi ta aibata ka, yanzu za a yi ta sukar ka.
Wallahi.
Sai dai kawai kai ka san dan Allah kai, dan haka wannan bu zai sa wai ka ja baya ba.
Ake mana da sukar da ake mana da a wanda yana ji yana gani, Sheikh, yanzu ya shiga daga ciki shi ma.
A shi ma ya shiga daga ciki, wallahi ya shiga daga ciki.
Dinga da cewan kai makiyin annabi ne, sai an dinga ce ma kaza, kai an ce ai kai mai kana dangela wando, sai an ce ma kana tsere gemu, sai an ce ma kaza, duk wayan.
Ka san wani abu?
Wallahi sai an ringa kifan ka da su, abokina kai.
Akwai wani dan uwa, akwai wani abokina.
Ai yana sauka ɗazu ma suka sa aka fara kawowa.
Ka ji ko?
Yana sauka ɗazu suka sa aka fara kawowa.
Ni ma jiya na ga he comment yake yi, sai comment yake yi, sai comment yake yi. Ai in kun lura za ku ga idan ya comment yana tagging din shi.
Gaskiya ne wallahi.
In yi comment zan yi tagging din
Magana gaskiya jiya.
A'a, jiya ai ba mu san cewa so yake ai ya tuba ba jiya. Jiya ai mun zata izgilanci yake, saboda ka san jiya ina ganin abin da ya firgita shi, wannan habibin da ya zo ya ce ai su sun girmi sallah. Ai ya ce ai su soyayya shehu ce bautarsu. Eh, wannan abubuwan ne suka to a lokacin sai muka zata shi ma izgili yake, tun daga habibin can abin da yake cewa ai wai sallah sai mu.
Malam, kaga bayan na soka yau, akwai wani wanda ya sake zuwa.
Ka ji ko?
Akwai wani wanda ya sake zuwa. Shi ni na sani. Na sani yadda yake magana da ni, na sani ya san gaskiya din, amma kawai dai wani abu, ka san mu yan mu a da, wallahi in baka bi shehu ba, wallahi kaman ka bar musulunci. To haka yake gani.
A ai haka suke, wallahi haka suke.
A Sheikh, akwai kalubalen da ya jefa wai yayi salatul fatihi, ya karanta jawharatul kamal, ya menene ya menene.
Wayannan abubuwan duk ba shi ne sharaɗin cikin ɗarika ba.
To wai tsaya.
Sai ka shaida ba, sai ka shaida ba shehu Allah ba.
Tsaya. Wai Wai shek ma banda ma cewa mutum ma soko ne, Wai ka ce kana so ka gane wai mutum wai ɗan ɗariƙa ne, ka ce wai ya karanta Salatul Fati? In ya karanta Salatul Fati shine wai za ka gane.
Kuma mu nan duk mun iya wallahi Salatul Fati nan, su Jawharatul Kamal da ka'idojinta da mene, duk mun san ta. Mun iya karanta.
Kawai shikenan dan ka iya, amma shi kaga ai da na so in jarraba shi cewa shine ba ɗan ɗariƙan ba, na ce ya yarda Salatul Fati zancen Allah ne, ce ya yarda, na ce ya kare, ya kasa karewa. Ta ya aka yi zama zancen Allah? Kaga shine ba ma ɗan ɗariƙan ba.
Bari malam Alkanawi, bari faɗa ma gaskiya.
Na'am. Ga Mala Abu Abdullahi nan fa.
Kaga mu ni ɗan faira ne daga farko. Faira, cikakken ɗan faira.
Kaji ko?
In ka ce ɗan faira ba, kai zaka ce kai ba musulmi ba, kai ba ɗan ɗarika ba, kai ba ɗan Tijaniya, kai dai ɗan faira ne, sai ka cika matsayin imani, musulunci imani, sai ka zama muhsini tukuna zaka zama.
Wallahi haka ne.
To wayannan abubuwan.
Kai, wallahi na yadda da kai ɗan ɗariƙa ne kai, gaskiya ne.
Wallahi wayannan abubuwan daga
Su ma suna faɗi a matakin ihsani abin yake, suna faɗi su ma. Wallahi su ma suna faɗi wai a matakin ihsani abin yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi abun babu daɗin faɗa tun da dai yanzu na gane gaskiya ne.
A'a, ka ci gaba da tona musu asiri, duk abubuwan da suke ɓoye muku na sirri a cikin ɗakuna, ka ringa hawowa nan gidan, wallahi ka ringa faɗi saboda wa'yansu su san abin da ake yi ta ƙarƙashin ƙasa, tunda su ɗin akwai nau'i na munafunci tattare da su.
Haka.
Suna ɓoyewa, suna nuna wani abu.
Kar mu je kusa da ku. Malaman mu ne suke fara mana kar mu je kusa da Kusa da ku.
Kaji ko? Kaji ko? Yanzu to dan girman Allah, mutum da hankalinsa ka yi masa iyaka da hankalinsa zai iya tantance fari da baki, ka yi masa iyaka ka ce wai kai ya je wai kusa da wani? Mu ina ruwanmu da wanda ko ma wa za ka saurara, ina ruwanmu mu?
Ni babban abin da ya jawo hankali na shine, babban abin da ya jawo hankali na shine, malam, yadda yan izala suke jan ayoyi da hadisai.
Kaji ko?
Magana hadisi wannan, wancan, wannan, tun wallahi ba wai son zuciya ba komai ba. Ni yau bai kai sati ɗaya ba nake da niyan barin ɗarika, amma wallahi kusan wata ɗin da ya wuce da na ji wa'azin Sheikh Jafar, wallahi ban taɓa jin tafsiri mai daɗi kamar nashi ba wallahi.
Masha Allah.
Tsakani da Allah, ba zan muku ƙarya ba.
Masha
Allah ya saka ma da alheri.
Wallahi.
Masha
Allah ya
Duk maganar gaskiya.
A wani shehi ɗayi rubuci fa.
Duk maganar gaskiya.
Ba shi an ce baya yi shi ai da ka ai yake.
Wallahi maganar gaskiya, akwai misali tafsirin Suratul Fatiha, dan shi na fara ji da na Ɗahiru Bauchi, na je na ji na Ɗahiru Bauchi complete, na je na ji na abin nan Albani Zaria complete. Albani Zaria ya yi kusan sati ɗaya a tafsirin Suratul Fatiha. Ɗahiru Bauchi bai kai minti 5 ko minti 10 ya bai gama.
To kun ji fa jama'a fa.
Ba wai
Kun ji jama'a yadda ake bambance sunna da biɗa. Kun ji yadda ake tantance sunna da biɗa, jama'a.
Amma wallahi wallahi gaskiya.
Minti 10.
Ne gaskiyan wallahi.
Yaya to in ka ji tafsiri na gidan sarki?
Wallahi yanzu.
Masha Allah, kaga wani 500 ya sa. Wato ‘yan uwa, yadda nake ta faɗi, wato ba wai yawan ba ma, ba yawan ba, wani Allah ya gani, Allah ya sani, kuma ya azurta shi. Don haka shi in ya ba da kaɗan ma to Allah ya sani. To wani shi ɗin kuma yana da imanin ya yi, amma Allah bai hore masa da yawa ba. Shine za ka ga mutum kuma yana son alkhairin, sai ka ga mutum ya sa 500, wani ya sa 1000. To duk gaba ɗayansu Allah ininninka musu, Allah ya hore musu, ya ba su masu yawa. Allah kuma isa wannan kaɗan ɗin shine sanadiyar tsiransu gobe alkiyama.
Kuma muna ta faɗi, duk da yake na ga masu comment suna ta yi suna zagin mu, duk mun yafe muku. Mu ba za mu daina ba, saboda muna ganin wannan ma bauta muke wa Allah, mu kasance sila na isar da alkhairi zuwa ga waɗanda ba su da dama su yi wa kansu wannan alkhairi. Mu ibada muka ɗauka. Da haka ku ta zagi 419, damfara, ci da addini, duk mun yafe muku. Shedan kuke wa aiki, mu kuma Allah muke wa aiki. Kuma wannan ba zai sa waye mu daina ba ko mi ƙasa a gwiwa, wallahi mun fara ma kenan. Eh, kuma gashi kuna zagi.
Yafe mun, ni ma na sha zagin ka, babu kare.
Na'am.
Na shi wallahi malam ya yafe ma, kuma mu ma mun yafe ma.
Me wai kace wai na Shehu?
Ni ma na sha zagin ka, babu kariya wallahi.
Ka sha zazzagi na na Shehu?
Babu kariya, ka yafe mun.
A wallahi na Shehu, ko yanzu ma ka zagen na yafe ma. Ai ni da za a yi ta zagi na a fahimci suna, wallahi da na yafe. Ni ai ta zagi na, amma dai a fahimta, saboda ni buri na shine fahimtar. Ni waye in an zage ni? Duk na yafe muku masu zagi na, amma dai ku bi manzon Allah kawai sallallahu alaihi wasallama. Na yafe ma ni na Shehu wallahi. Nan ma gaba duk wanda ma ya zage ni dan yana ganin bana kan daidai, shi ma na yafe masa, amma dai ba za mu daina ba. Mala Abu Abdullahi.
Wato ina so yi magana ne gabobi guda uku. Gaba ta farko akan shi wannan dan uwa da Shehu.
Masha Allah, tsaya mu sa ka a babban gida.
To, gaba ta farko, abin da nake faɗa game da shi dan uwa na Shehu, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Ka gode wa Allah madaukin sarki da zuciyarka bai makantar da kai ka tafi akan abin da ce akai ba, kake neman gaskiya. Allah Ubangiji ya tabbatar da kai da mu din baki ɗaya. Kuma wannan shine abin da nake faɗa game da dukkanin waɗansu 'yan bidi'a da kake gani suna kan waɗannan bidiyoyin nasu. Idan da za su buɗe zuciyarsu su kuma karanta waɗannan bidiyoyin da suke jingina kansu zuwa gare su, wallahi mafiya yawancin su za su barranta, domin babu yadda za a yi, ina zuwa, babu yadda za a yi ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta haɗu da kuma irwa zuwa ga ɗariƙar Tijaniya, babu yadda za a yi. To idan da su waɗanda suke jingina kansu zuwa ga ɗariƙa, mafiya yawancinsu za su karanta abin da aka gina ɗariƙar a kai da kuma a wallahi ba za su jingina kansu zuwa ga ɗariƙar ba. Haka shawarar da nake ba da ɗan uwa na Shehu, a ita suna gaskiya galibi akan yi ta ne, ko kuma ba ma galibi, akan yi ta ne da ilimi. To gaskiya cewa mutum ya dawo ya bai wadatarwa, to akwai buƙatar kuma ya koma ya karanci wato sunna, saboda a lokacin da kace ka dawo sunna, abin da kake faɗa shine ba za ka bauta wa Allah madaukakin sarki ba da kowace irin bauta ta aiki ko ta aƙida sai da abin da Allah madaukakin sarki ya shar'anta a bisa koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan duka za ka san shi ne ta hanyar karatu, ba wai ta hanyar wato ainihin mafarki ko wani abu makamancin haka ba. To dan wa ina ba da shawarar kusantar malaman sunna ko waɗanda za su karantar da kai, ba kamar tafiyar da wato ainihin yanzu cewa ba tafiya ba ce wanda kawai za a gina ka kan cewa in kana ƙaunar wani kawai kai ka riga da ka wato ainihin rabauta. To don haka nake faɗa, dukkan wani ɗan ɗariƙa ba zai taɓa kasancewa ya dawwama a cikin wannan ɗariƙar tare da cewa yana ɗauke da ababe guda biyu. Abu na farko, ya zamanto yana yin ta ne tsakaninsa da Allah. Abu na biyu kuma, ya zamanto yana yin ta tsakaninsa da Allah, sannan kuma yana karanta littattafan ɗariƙa. In dai waɗannan ababe guda biyu suka haɗu ga ɗan ɗariƙa, wallahi zai barka, wallahi zai.
Na'am, dan uwa ya ce, dan uwa Adamu Muhammad ya ce Allah ya saka muku, mu kuma ba mu ga account ɗin ba. Eh, ga account ɗin nan, Malam Adamu, gashi nan a ƙasa na kafe, zaka ga 0, za mu gani na rubuta shi daidai. A ba daidai na rubuta shi ba. Ok, shine abin dama da kake gaya mu. Eh, gaskiya ba daidai ba ne. Tsaya na maimaita shi, Malam Adamu, ba daidai na sa ba. 30 60
Yanzu ko kwanan nan ma ina karantawa na kalli wata magana da Ibrahim ya faɗa wa sallallahu alaihi wasallam dangane da ainihin faɗin Allah madaukin sarki, walau basallallahu rizqa li ibadihi labaghaw, sai yake jefa Annabi Sulaiman daga cikin waɗanda suka yi baghaw.
3
Wallahi a ƙarƙashin wannan ayar magana ta bani mamaki ƙwarai da gaske. To daga cikin aqaid da suka gina ɗariƙar akai akwai Annabawa umuman da khususan. To babu yadda za a yi wani musulmin kirki ya zama to yana da wato ainihin sakakkiyar zuciya tsakaninsa da Allah yake yi ta, sannan kuma yana karanta littafan ɗariƙa ne, sannan kuma ya ci gaba da dawwama a cikin ɗariƙa. In ka kalli wanda ya dawwama a cikin ɗariƙa, to za ka samu in ma wanda yake da inshirahu sadr, yana yin ta tsakaninsa da Allah, amma kuma ya jahilci abin da aka gina ta. To wannan ba yadda za ka yi da shi, abin da kawai za ka yi shine lailan wa naharan ka ci gaba da bayyana masa abin da yake shine gaskiya, abin da shehunansa suka koyi masa game da ainihin ita wannan ɗariƙa. Da haka shawara da nake baka, dan uwa da shi kankin kaina da sauran yan uwa, wallahi mu fahimci ta tafiya suna ta dan sha bamban gaskiya da dukkanin wata tafiya, saboda ita gaskiya sai da karatu. Domin hatta mu da kankin kanmu da muke ainihin wato dan ishara akan waɗansu abubuwa na karatu, a da ba haka muke ba. A da akwai waɗansu abubuwa da za a riƙa ganin la'alla zalla, to amma yanzu alhamdulillah, saboda ana karatu ne ba yi matsaya ba, za ka kalla an gyara su. To don haka ina ba mu shawara gaskiya mu riƙa kusantar malamai. Allah Ubangiji ya mana abu na gaba kuma da Allah cigiya ne nake akwai wani bidiyon masussuka wanda ya jawo hadithin umirtu an uqatila nasa, ƙoƙarin istidlali da shi wajen gwada cewa wato hadisai suna koyar da wato talatanci ko ya makamancin haka. Da Allah ina neman wannan clip ne ruwa a jiki. Kusan duk kwanan nan ina neman shi. Da Allah duk wanda yake da shi ko yake da hanyar da zai iya same shi, da Allah ya taimake ni da shi. Akwai WhatsApp number na a wannan account din. Eh, ina ga waɗannan abubuwa. Wa alaikum salam.
To dan Allah kafin in sauka, abu ɗaya nake da so Malam Kanawi, tunda shi yake da damar yin irin wayannan abubuwa. Abu ɗaya nake so a yi abin a yi wa'azi a kai. A maganan gaskiya, ni har Kaula na je, na je na ga kabarin Shehu. Amma wallahi abin da ake a can wajen ɗin gaskiya, wallahi jikina ya sanyi. Tafiya na ƙarshe.
Dan tura.
Dan Allah nake so a ɗan jawo jikin mutane a faɗa musu akan cewa wannan bauta ne. Wallahi bautan kabari ne ake yi, maganan gaskiya, ba zan ɓoye komai ba yanzu. Kawai muna tafiya bautan kabari ne. Muna tafiya ana ce dan Shehu, a tawassuli dan Shehu, a wannan mutane ana kuka suna gaskiya ne wallahi ƙarya, wallahi ƙarya.
Mutum.
To saboda haka dan Allah a ja kunnen su dan Allah, duk da dai lokacin da muke ciki ana wa'azi a kai ba.
Kaga wannan mutumin, wannan zanen fa da ka ɗora mana.
Gaskiya.
Kaga wannan mutumin, shi yasa na ji su Holiman suna zagin ka. Kaga wani hoto da Abu Abdullahi ya ɗora.
Magana ma tana yankewa ta ɓangare na ko network nawa ne ba shi.
Mutumin ba ka son zaman lafiya. Kaga wani hotuna da ya sa, to wannan cikin wani littafi ne?
Eh, Malam Alkanawi, wallahi magana tana yankewa, ana gane me kake faɗa.
A ca yi cikin wannan littafi ne. A ca yi cikin.
Tsaya mu sauke shi mu da shi. Tsaya mu sauke kawai da kai. Wallahi dole wa'annan mutanen su ringa zagin ka. Ina jin Holiman yana cewa wai ga wani sabo ya bayyana. Wai ko as-salafi. Wato daga sanda suka ji wuta, suka ji mutum yana ba su wuta, to sai kaga sun kafe shi, shi ma sun fara zagi.
Zai kira kulolin sa.
Malam Awal, barka da shigowa. Yau, Malam Abu Abdallah, yanzu ina ganin network ɗinka ya daidai. Malam Abu Abdallah, yanzu ina
Yawwa, yanzu ina dan jin maganan ku. Na ga kan Malam Alkanawi yana magana ma bana fahimtar me yake faɗa. Ban sani ba ko network nawa ne ko na shi.
A ca ne wannan cikin wani littafi ne, na ga wani zane-zane da ka ɗora, na ce shi yasa ai na ce ba ka son zaman lafiya. Shi yasa daga sun fara kafe ka suna zage-zage.
A wato ba haka ba ne.
Na ce kai.
Ba haka ba ne, bin nisbatin zuwa ga magana da shi wannan dan uwan ya faɗa, ya ce shi ya je Kaulaha.
Eh.
Ya kalla abin da ake a can. To yanzu shine nake ƙoƙarin kawo abin da wato ainihin aka rubuta, saboda shi ai ya je ya gani a aikace. To bari in nuna masa a ilmance, shin haka ne? Ka an faɗi abin da za ka faɗa da komai
Yanzu har kabarin ma sai sun zana wa'annan mutanen.
da haka nan kamar yadda kuke gani, taswira ce ta wannan kabarin. A taswira ce ta kabarin ne, ga kabarin yadda yake kamar yadda kuke gani.
Wannan shine kan kabarin, kun gani aka ce rasul kabar na aka ce gashi nan.
Qiblatu.
Gashi nan.
Eh.
To kowane ɓangare in ka je da abin da za ka karanta da kuma baitocin da aka faɗa a saman kabarin duka ga sunan.
Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ɗalibal fawzi aqbil in rumta nailal amani fadal qamul khatmi jubihi kull aini ma khaba min az lidhaka na fa. To daman already abubuwa ne wanda daman gabaki ɗaya riga da an koyar da su tun kafin ka zo nan ma, duka ga sunan a bayan din. A gani haka har ka zo nan duka ana iyali ne adabin wato ziyartar shi wannan kabarin ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai jama'a. A.
Ka gani gashi ana a cikin Kashful Hijab. Abin da yasa na nuna Kashful Hijab shine na san littafin da mutane da yawa suna da shi, amma ban da shi akwai karin bayani, akwai wasu littattafan da ba kowa yake da su ba. Kaman anan zan daga wani littafi, na san anan in ba Malam Alkano ba zai wahala ma a ce wani yana da shi. Malam Alkano, na san kana da wannan kai.
A ni ma ba lallai ne ina da shi. Eh, ina da shi, wannan ya bani shi. Ina jin ma yana nan ko? Amma ban jima da samun sa ba ni ma. Malam Ismail ne ni ma ya bani. Ina jin gashi a nan. Ni ma ban jima da samun sa ba. Gashi nan ni ma.
Wallahi kamar ne to a wajen yana da matsala ƙwarai. Gaskiya ne.
A wa wani ne nan fa da ya hauro. Malam Nafi'u. Malam Anwar.
Assalamu alaikum.
Zan ma raddi fa wallahi, wallahi zan ma raddi.
Malam Anwar ya shigo ya mana shi.
Malam, a dawo da wannan karatun da ya kamata mutane su yi recording, su yi share, amma bai da network. Wannan abin ya yi very important.
Me?
Malam Abdullahi Salafi ba.
Okay. Kabarin Shehu. Kai, Allah ya kyauta.
Eh, ya kamata ba don an wanga duka abu ne da ke yana cikin yana rubuce ba mutane yawa mu sani ba.
Kai eh.
Ka san zamanin nan ba mutane ba su damu da karatu ba. To wannan abin da ya kamata a yi ƙoƙari a yi sharing a ba duniya. Wayannan mutanen jinin mutane suke sha. Suna kaman cult.
A. Wa wayansu 'yan mafiya kuma, Malam Anwar, jinin mutane, wa wayansu 'yan mafiya.
Malam Abdullahi Salafi.
A ba eh, nan yana da matsalar network ne gaskiya.
Eh, assalamu alaikum.
Kana da to she kashi an ra ya buge network kenan, ya kata sai ka samu network ka buɗe littafin nan ka buɗe mutane duniya.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Baba Gana.
Mu yan Borno mun gaishe ka ma.
Eh, 'yan Borno. To ni ma na gaishe da Malam Ahmad Al-Ilmu Zinatul Fata.
Kai. Ya riƙe musu mutum.
Eh, Dodon Shatima Al-Miskin.
Kai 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 kai. To shi ne abu na babban makirkin ma.
Eh?
Kwanaki yayi karatu yake kowa ya in ya ci ya kama sunan Shehu.
Eh, wannan da haka.
Shi Shatima Al-Miskin ɗin.
Yaron masu eh, bari tura maka shi da Allah a abin nan a wasu na kamar yanzu yanzu.
A tura mun dan Allah, tura mun. Yanzu yanzu tura mun dan.
Wayannan mushrikai ne fa mafi yawan su.
Tura mun, tura mun. Malam Abu Abdullahi As-Salafi, kana da matsalar network. Kana da matsalar network.
Ka haska wa mutane. Ya ka haska wa mutane wannan littafin na Malam Abdullahi Salafi.
Sai dai koyi bidiyo.
Allah ka haska mutane.
Sai dai koyi bidiyo sai ya posting duk sai a ɗauka.
Gaskiya to kaga wannan karatu na nan duka.
Sai ka ɗauka ma kai posting a peji. A pejin mu in yayi da yayi bidiyo ba shi da wannan ɗin network gaskiya. Mala Anwar.
Na'am, salamu alaikum.
Yanzu zan tura maka kama kallon.
Yawwa, a tura mu. Mala Anwar, wallahi jama'a Zancen ginin bayan Allah nan, jama'a sun tattaimaka yau ma da safe, wallahi sun tattaimaka matuƙa wallahi. Allah ya saka musu da alkhairi. Kaga shi yasa nake ce ma wa'annan bayan Allah ɗin mu yi ƙoƙari mu yi musu wannan aikin kafin mu zo aikin azumi. To kuma masha Allah, masha Allah, gashi alamar eh na ga ka turo min da shi. Baba gana na gani. Kaga Malam Anwar, masha Allah, nan jama'a sun yi ƙoƙari wallahi. Kuma Allah da za mu gama kafin Ramadan insha Allah sai an rufe wannan wajen in Allah ya yarda.
Lalle wannan wurin ne ya jima sosai.
Eh wallahi ya kamata mu gama gaskiya, amma za mu gama in Allah ya yarda.
Mun zo mun neman taimakon ne sosai sosai saboda su shiga cikin sunan mu suna bata musu.
Kuma Amma Malam Anwar,
Amma insha Allah mun yi maganin wannan insha Allah.
Daɗewan ma Malam Anwar ƙaimi ya ƙara mana. Menene ƙaimi ya ƙara mana? Saboda kamar mun fahimci cewa in ba mu muka tsaya ɗin muka yi ba, bayan Allah, Allah da ya kyauta. Kaga wajen har ya fara ciyayi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Abati Ami Monsa.
Ya gajiya ya malam. Na gajiya malam.
Ya gida, ya ibada?
Alhamdulillah wallahi ya malam. Ni ina nan bai buɗe takardar kabarin shehu ne a kawo shi ya buɗe mana mu gani. Mutanen nan ba mushrikai ne ba.
Wallahi mafi yawan su mushrikai ne. Wallahi mafi yawan su mushrikai ne.
Allah ya
Ga wani nan ma na shehu na can ƙasa, wallahi yana cikin su, wallahi ya ba su. Gashi can a ƙasa. Sunna san ɗin nan ma da kaga ya sa a yau yau ɗin nan ai ya canja, wallahi ya ce wallahi ya tuba.
Mafi yawan su mushrikai ne. Kaga wannan in ba yana rubucewa kai abin da suke zuwa suna ana faɗi suna cewa ƙarya ne, shi gashi nan yau an rubuta da abin da zaka
Kuma ya ce a daina kiransa da na shehu, a daina kiransa da na manzon Allah.
Eh, a gaskiya ne fa. Eh, gaskiya ne. Afuwan, wallahi ya ce a daina kiransa da na shehu, sunan ne bai canja ba. Shi ya ce yanzu sunansa na Annabi Muhammadu shi ne kawai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Allah zan amfani da wannan damar ƙara karanto account number ɗin nan na wayannan marayu ɗin.
Gaskiya ne kai.
Da suke a ƙasa wanda ba su ji ba. A wannan account ɗin za mu sa shi ne ga wanda suka hawo daga baya da kuma wanda suke ƙasa. Gida ne wanda ake gina marayu wanda da a kwano suke a cikin kuma al'umma, wanda bisa jagorancin Malam Alkanawi aka zo ake gina su. To an ɗau tsawon lokaci ba a ci gaba da aikin ba. To daga shekaran jiya zuwa yau aka buɗo da akawun kuma ake ba da taimako don kafin azumi a yi ƙoƙari mutanen nan su shiga cikin gidan nan. Ga akawun ɗin nan a sama, 3060305540. Za ga an sa First Bank.
Mu mutanen garin ba mu san sifili ba fa. Mu mutanen garin ba mu san sifili ba. Me sifili ba? Mutanen garin ba mu san sifili ba.
To.
Zero zero za ka faɗi.
Yau ai to ai da Hausa kenan aka faɗa, tsantsago a Hausa. Saboda haka gashi da za mu sake maimaitawa, 3060
A ka faɗi da Hausa, in baka sun baka suspension, faɗi da Hausa.
40. To haka ne, 3060305540. Wannan shine account numbers. Za a ga an sa Dauda Muktar, First Bank. Saboda haka yan uwa, ga account number nan muna ƙara sanarwa. Waje ne na marayu da ake gina musu kuma ake ƙoƙarin cewa an Allah yadda kafin a fara azumi a ƙarasa wannan aiki. Muna kuwa fatan alheri, wanda suka sa nasu taimakon Allah ya saka musu da alheri, wanda suke da niyyar sawa ma ba sa ba, to su ma Allah ya saka musu da alheri. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, barkanka dai, ya wajen?
An yi da lafiya.
Lafiya ƙalau.
Ya aiki?
To alhamdulillah, kai ma ɗan ɗariƙan ne?
Ama malam, ni ba ɗan ɗariƙa.
Eh?
Ni ba ɗan ɗariƙa ba ne.
To Allah ya taimake ka wallahi.
Malam, ani na shigo ne ma da umma fatan alkhairi.
Wallahi na gode kam, na gode. Ni ma ine ma fatan alkhairi.
Ina ɗaya daga cikin wanda suke jin daɗin abin da kake yi.
Jazakumullahu khairan. Allah ya sa mu cikin ladan gaba ɗaya.
Yan uwa, da Allah a dinga yin liking da network ɗin ya zauna.
Wannan liking 200 ne kaɗai.
Na'am. Malam Alhaji C-boy. C-boy. Allah ya saka da alkhairi, shi ma yana maimaita account number. Wato ‘yan uwa, wannan ginin ga waɗanda suke bibiyan mu, ginin nan ya jima matuƙa, ya jima matuƙa. Waɗanda suke bibiyan mu tun yana wajen kwano. Ana aikin ma muna live, ana aikin muna live. Haka muke ta yi. Wa alaikum salam. Baba Gana, ya wajen, in tashi lafiya? Baba Gana, kai ma ɗan ɗariƙan ne? Don mu
Allah da su. Ni ahli sunna ne.
A to, masha Allah, masha Allah, Allah ya kiyaye ka.
Barin baka kyautan Coca-Cola ka sha.
To, godiya nake.
Ah.
Allah ya saka da.
Yawa, ga mai ɗaki na ce ita ma da ba ta sha wani.
Na?
Mai ɗaki na tana sauraron ka, ta ce ita ma a ba ta ta sha wani.
Ko ka
Bismillah. To, an gode, Allah saka.
Sardauna ya ce wai Alkanawi sarkin shirme. A to, aini wannan kana ji, idan ɗan bida'a ni ya zage ni ma fa ko, to ni ya sara min ne. Ai wannan ke nuna cewa kuna jin wuta kenan. Wa alaikum salam, Malam Bashir.
Ala Alkanawi, barka da barkanku da rana.
Ya ibada, ya wajen?
Wallahi alhamdulillah, ina muku fata alkhairi.
Amin, amin. Malam Abati, akwai wani bawan Allah masoyina ne, shi ma babban soja ne. To yake gaya mun bayan ya ga na sa kaki na police, sai matarsa wai take ce masa, amma gaskiya sun yi saki. Ta yaya za su bani na sa wannan kakin police? Ai kamata ya a ce sun ɗauke ni tuntuni. Kawai na sa kakin sojoji. Kuma gaskiya da sai na fi ba 'yan bida wuta fa.
Eh mana.
Eh, soja faya. Allah da sai na fi ba su wuta.
Tsakaninmu da su ai sai dai raba wuta ai.
Ai malam, ba komai, ai kana da wakilai a gidan sojojin, ga su nan yara matasa da yawa.
A to kuma masha Allah, wallahi ai ka san wani abu. Wallahi duk wani aikin force na Najeriya ko, wallahi a masallatansu babu wani maganar bid'a. Saboda nan waje ne wanda karatunka ne ke kai ka wani position, karatunka ne. To su kuma 'yan bida'a ba karatu suke ba. Wallahi ko da za ka sa kaki kana ɗan bida'a ko, to ba za ka samu wani matsayi a wajen ba.
Janguza.
A Mala Abati, a Janguza kake?
A'a wallahi.
Ok, na zata a Janguza kake.
Yanzu
Amma ba sai ka yi bayanin inda ai kake ba, ba sai ka yi bayani ba, Mala Abati.
Yanzu malam, akwai wani wakilinmu, wani ɗana ne, babansa yayana ne a wajena. Yau shekararsa kusan 10 a Sambisa.
Masha Allah.
Ɗin da ya samu a Sambisa ya samu.
Masha Allah.
Ta kawo babban limamin ma yarsa ya ɗauka ya bashi.
Masha Allah, masha Allah. A yaron yana da ƙoƙari, akwai shi da riko da addini, duk yanda ka gani.
Wallahi malam.
Wallahi akwai shi da riko da addini.
Wallahi.
Wa alaikum salam, Malam Ibrahim Yusuf, barka da zuwa. Malam Ibrahim Yusuf. Yawa, barka da zuwa, Malam Ibrahim. Malam Alamin Ismail, ine ma fatan alkhairi, kai ma Allah yi wa rayuwarka albarka. A Facebook yake magana. Na Malam Ibrahim Yusuf, muna jin ka. Yawa, barka ne, Malam Ibrahim.
Ka faɗa mutanen fa kana baza musu.
Na'am.
Wato da'awar.
Wa alaikum salam.
Ana jin ka.
Yawwa, abin da nake so in ce, da'awar nan ta yan Tijjaniya nan yi suke babu ilimi. Jiya na shigo gidanku da rana, na ji tattaunawar da aka yi da Wali, wane ne?
Wali Bakaki.
Wali Bakaki. Wali Bakaki. Wallahi abin nasu dai yana kama ma da rashin hankali wallahi.
Allah kai. Wali Bakaki. Na gane. Gaskiya akwai alama. Ai kana ji?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dalilin da mu muke shiru ko kuma aka tambaye muke kwana. Mu ya ka tambaye mun san ansan, kawai dai muka faɗa gaskiya ne asiri zai shi ne kawai.
Na'am.
Aka tambaye mu an san gaskiyan, amma dole za a yi kwana kwana. Don kar asiri ya tono.
Ka san daman sun ce, ka san sun ce a ringa ɓoye sirri. Abdullahi Gwandu, ina neman ka kai mun magana ta WhatsApp. Dab muke da fara abubuwa. Kai ne ko? Na ce kai ne?
Akaramakallahu, ni ne.
To insha Allah kai mun magana ta WhatsApp.
To akaramakallahu.
Ka san abin da muka so mu tuntuni ko?
Ƙwarai ko, akaramakallahu.
To insha Allah akwai yiwuwar za a yi wannan abu. Allah dai ya ba mu tsarkin.
Na san abubuwan sun yawa, ina ta ƙoƙarin magana ta wasu, amma dai sai a hankali.
To gaskiya ka san da yake tunda aka sace wayoyina, to ashe na yi saving a jikin wayoyin ne na nambobin mutane. To shi yasa sai na rasa contact ɗin mutane da yawa. Amma yanzu an bani shawara na ringa saving a Gmail ɗina. Shine wanda duk wayar da na canja, in na yi sa Gmail ɗin nawa akan wayar, duk gaba ɗaya contact ɗina za su dawo. Haka zan insha Allah.
Lalle na fahimci ka rasa namba na gaskiya.
Ai malam, duk nan baka ma in tana kan SIM ko kan waya, ka ɗauke ta kamar da ita kan Gmail ɗinka.
Wai kaji wani a nan Sardauna. Wai da Allah ina tambaya da Allah. Dan Allah kuma a ban amsa. Dan Allah, ba kwa ganin ina karantar da tsarki? Ba kwa ganin ina karantar da hadisan manzon Allah?
Eh, duba ka gani.
Amma ga wani ɗan bid'a yana cewa wai shi bai taɓa ganin na karantar da tsarki ba ko sallah. Gaskiya 'yan bid'a ba ku da adalci. To yau ma littafin da nake da shi gashi, Al-Fiqhul Maliki Al-Muyassar, yau ma littafin da zan koya kenan. Kuma wannan littafin yana magana ne akan tsarki. Amma saboda rashin adalcin ku 'yan bida'a, saboda rashin tsoron Allah, kaga wani ɗan bida'a ya zo yana cewa wai shi bai taɓa ganin na karantar da tsarki ba. Kuma yau ma in ka bibiye ni a TikTok, littafin fiƙihu zan karantar na Malikiya ma.
Gaskiya ne, malam.
To ni na rasa wannan wani irin rashin adalci ne. Wai Malam Salisu, me yasa suke mana irin wannan rashin adalcin? Ko dai su tauhidin ne ba sa so a karantar?
Eh, ai ka san duk lokacin da suka Ana gabatar da wani abu na alheri. To ƙoƙari suke su zo su kawo wani abu na shubuha wanda za su kau da hankalin mutane.
Okay, kai.
Yanzu ba sun ga suna an ga ana yin aiki a aikace ba.
Gaskiya malam
Abin da ya shafi marayu.
Gaskiya Malam Salisu, ko dole ma ka san yan bida'a saboda a cikin gari ka taso. Eh, dole ka san kai da su.
Kuma ga na manzon Allah yanzu ya shigo yana ƙara tona musu asiri. Saboda haka ai ba su so mutane su fahimci abubuwa da ake ba. Don haka sai su zo da shubuha inda za su kau da hankalin mutane.
Wato kamar dai yadda dai Fir'auna yi wa Annabi Musa.
Yauwa.
Annabi Musa yana ce masa yayi imani kaza kaza kaza. Shi kuma sai ya koma yana goranta masa, ba mu ne muka raine ka a nan gidan ba, to me ka wannan abu? Ka zauna a cikinmu shekaru, to me ka wannan abu? Ana zancen ka zo ka bautata wa Allah. To su ma irin wannan ne kenan.
Wannan ce kawai manufarsu. Saboda suna ganin bayan karantarwa da ake kuma ana yi a aikace.
Ok, na gane.
Sannan kuma Allah na ƙara tona asirinsu. Yanzu ga na manzon Allah ya zo ya fahimci koyarwa irin yadda zai ibada tare da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka ya ajiye maganar shehu kuma yana faɗa illolin abubuwan da suke ciki, domin har Kaulaha ya je. Bayan ya je Kaulaha ina bayanin bauta suke wa kabari.
Inna lillahi.
Bayan wannan yana kan bayani akan cewa ai duk tambayar da za a yi musu sun san gaskiya, amma ba za su ba da amsa ba, saboda in suka ba da amsa asiri zai tono. To a daidai wannan gaban ne fa sai zo ya rubuta wannan comment din. Kaga dan ya dakatar da wannan magana. Saboda haka mana alakan wa'annan maganganu a ci gaba da yi.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne fa.
Tsohon gabata, tsohon abin gana. Kawo kai musan. To ni ban sani ba. Shi wannan bai sani.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alkanawi, barka da yini.
Na barkanka dai.
Ya gajiya?
To alhamdulillah.
Allah ya isa.
Amin, amin. Eh, kana saurare na?
Ina sauraron ka.
Ɗazu na yi magana.
Na'am, ɗazu ka yi magana.
Kuke magana da shi.
Eh.
Yawwa, wanda baka ba shi daman da ya kaso ba, kamar yadda ya nema.
To ai ba duk abin da mutum yake so a yake samu ba.
Gaskiya ne. To ni tambayar da nake da ita ko kuma wani ƙarin bayani wanda son yi ɗazu.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam gabanin ya rasu ko kuma har bayan mutuwar shi ya ba al'umma akan tafarki na tsari na musulunci.
Na'am.
Babu wani abu da ya rage wanda annabi bai yi bayani akai ne ba yadda al'umma musulmai za su rayu musu haɗu da Allah lami lafiya.
Na'am. Na'am.
Sunna wadda kuke iddi'ai akan ta yau na Qur'ani da hadisi da fahimtar magabata na kirki,
Na'am. Na'am.
wurare da dama ta sha bamban da tafarkin da annabi ya fi al'umma kai ne.
Kai, na ji daɗin bayanin ka wallahi, tsaya ina zuwa.